Wannan ne malamai sai suka ba da ka'ida. Ku saurari wannan ka'ida da kyau, ku riƙe su. Duk kuɗin da ka same shi ya zo maka ta hanyar haram, ko a kasuwa ko kana aikin gwamnati, sai kuɗi ya zo maka ta hanyar haram, sai ka ce ya Allah, wannan kuɗin ta hanyar haram ya zo mun, ya Allah ba zan karɓi wannan kuɗi ne amfani da shi ba saboda ya zo ta hanyar haram, saboda imani na da kai ya Ubangiji. Ka ƙi karɓar kuɗin, to in Allah ya yarda wannan kuɗin sai Allah ya sake dawo maka da su ta hanyar halal har da ƙari. An gane karatu? Duk kuɗin da ya zo maka ta hanyar haramun ka ƙi karɓa, in Allah ya yarda wannan kuɗin sai ya dawo maka ta hanyar halal. In Allah bai kaddara ba za ka karɓa? Za ka samu? Ba za ka samu ba. Shi yasa wani abu ya faru. Wani bawan Allah ɗan kasuwa ne, yana sai da haja, riguna, manyan riguna masu tsada daga cikin magabata. Akwai wata riga sai bar wa yaronsa tsaron shago, ya ce amma kaga wannan rigar tana da illa, kada ka sai da ita sai mun gyara ta. Sai ga wani bai ya zo shagon zai sayi riga, sai nuna wannan rigar sai ya ce ita yake so. Sai yaron ya ce masa rigar ba tana da matsala, ya ce ni da ita nake so. Sai ya sayar masa da rigar dirhami 300. Sai ya ɗauko dirhami 300 sai ya bashi. Bayan ya tafi sai ga mai shago ya dawo, sai duba bai ga rigar nan bai ce ina rigar nan da ta ce tana da lahani, ya ce ga ta ya sai da ita. Waye saye ta? Ya ce wani bai hude ne zo ya saya. Ya ce ba na ce maka tana da illa ba? Ya ce na gaya mashi, ya ce shi da ita yake so. Sai ya ce ai ba za a yi haka ba, ai mu musulmi ne, ya kamata ka kwance rigar ka buɗe ka gwada masa menene illar, ya fahimci illar tukuna sannan kamin ya hukunci. Ya ce amma baka masa haka ba, kawai ce masa tana da matsala, wannan bai wadatar ba. Ina kuɗin da ya saya? Ya ce ga su dirhami 300. Ya ce kawo. Yana ɗauka sai tafi neman wannan bai Yahude. Ya je masaukin da Yahudawa ke sauka, ya yi bayani, aka ce an gane shi amma ya wuce zai shiga jirgin ruwa zai bar garin. Ya ranka ya da gudu sai bakin kogi, yana ko zuwa sai samu wannan bai hude har ya shiga jirgin ruwa, jirgin ruwa zai tashi. Ya ce kai ne ka sayi riga a shago na? Ya ce rigar nan tana da matsala, tana da illa, kaga illar, kaga illar, kaga illar. Bai hude ya ce amma na kuru, ban san matsalar ta kai haka ba. Ya ce saboda haka ga kuɗinka, mai komin rigar. Sai bai hude ya ce kai kuma me ya karantar da kai wannan kyakkyawar mu'amala? Ya ce ni musulmi ne, addini na addini musulunci ya karantar da ni. Sai wannan bai hude ya ce idan zan shiga musulunci ya zan yi? Ya ce za ka yi kalmar shahada. A wurin bai hude ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Bayan ya karɓi kalmar shahada sai ya ce kuma ka ban mai rigar tun da har na riga na siya, na yadda na karɓe ta haka. Ya ce to na gode. Ya ce ina dirhami 300 da na baka? Ya ce ga su. Ya ce kawo. Sai ya karɓa sai mayar cikin jaka, sai ya sake kirgo su dirhami 300 sai ya sake bashi. Sai ce a ban gane ba, me bambanci tsakanin wancan dirhami 300 da wannan dirhami 300? Sai ce to ka san mu Yahudawa duk huɗu da za mu da mutum sai mun cuce shi,